A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zan amsa tambayar wannan bawan Allah wanda ya yi mun ita akan karatun da na yi a baya cewa Musulmi da Kirista 'yan uwan juna ne. Wannan karatu da na yi, na jin yau kwana 2 kenan, ya sa ya yi ƙoƙarin cewa yana ganin cewa kalmar da na yi amfani da ita na cewa ba za mu kirawo su kafirai ba, mu kira su da ahlul kitabi, ta ci karo da faɗin Allah, laqad kafara lazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Lallai waɗanda suka kira Allah ko suke itiƙadi akan cewa Allah uku ne, ma'ana Allah Allah, Maryam Allah, Isa Allah, to waɗannan sun kafirta. To da wani dalili ne zan faɗi wannan magana? Ina ganin kamar akwai kaucewa aiki da wannan aya da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce Kiristoci kafirai ne. Lallai wannan aya haka take kamar yadda ka ja ta, to amma al'amarin yana buƙatar nutsuwa sosai da zuzzurfan nazari da kuma fahimtar da'awa, na nufin yadda ake kira izuwa ga Allah da kuma yadda ake kira izuwa ga haɗin kai. Waɗannan nukuɗoɗi guda biyu su ya kamata a kalla, sannan sai kuma a yi wannan ayar fassara. Kira izuwa ga Allah shine kira izuwa ga addinin Allah. Ka yi ƙoƙarin kiran wasu mutane daga addinin da suke su dawo izuwa ga naka addinin. Kamar misali, waɗanda suke addinin Maguzanci ko kuma waɗanda suke addinin Kiristanci, a yi ƙoƙari a kirawo su, a ja hankalinsu domin su yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan su yi imani da annabin Allah, annabin Allah, wato Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Wannan shine da'awa izuwa ga addini. Sannan da'awa ta haɗin kai ita ce ƙoƙarin kira ga mabambanta addinai, ba ma iya addinin Musulunci kaɗai ba, in akwai waɗanda suka fi waɗannan yawa ma, a yi kira gare su don a samu haɗin kai, samu cikakken zaman lafiya domin gina rayuwa da kuma samar da daidaito tare da tsayawa akan matsaya ɗaya domin kare wannan ƙasa ko kuma wata manufa guda ɗaya. Duka zan bi su ɗaya bayan ɗaya, zan yi magana a kansu insha Allahu. Ina son ɗan uwa ka kwantar da hankalinka, ka nutsu, ka kuma buɗe zuciyarka don ka fahimci wasu abubuwa da watakila baka fahimce su ba. Na farko shine ita kanta da'awa ɗin wacce Allah ya umarce mu da yinta, shine yake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ka yi kira zuwa ga addinin Ubangijinka da wa'azi da hikima da kyakkyawan kira, na nufin da kyakkyawan usulubi kenan. Shi dai Alƙur'anin shi ya koya mana yadda ake yin kira da kuma rayuwar Annabi ya yi kiran. To wannan kiran za mu ɗauka mu koya. Wannan aya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata ta a aikace, kuma shi ne abin koyinmu, domin Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa kyakkyawan koyinku duka yana ga Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Yaya manzon Allah ya yi da'awarsa ta addini kafin na zo, da kuma da'awa ta gari ko ta rayuwa ko ta don cimma wata manufa guda ɗaya. Duka waɗannan Annabi ya yi su. Da'awa ta addini ita ce zan fara magana yanzu a kanta, ma'ana kira zuwa ga addini da kuma ƙoƙarin yaƙar imanika waɗanda wasu suke da shi na gumaka, Yahudawa da kuma Kiristoci. Waɗannan su ne nau'ikan imanai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sami duniya a kansu mafi yawa, sai Majusawa waɗanda suke bautar wuta da dai sauran addinai na ɓata a wancan lokaci, sai matsafa da dai sauran abubuwa, ba sai ni bayanin ba. A Alƙur'ani duk inda ka ji an ce ya bani Isra'ila, Yahudawa ake nufi. Sannan duk inda aka ji an ce ya ahlul kitabi, mafiya yawan lokaci Nasara ake nufi, wato Kiristoci. Bari in fara da Yahudawa, wato bani Isra'ila. Allah ya ambace su da yawan gaske a cikin Alƙur'ani. Labarinsu Allah yake ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a tarihin da ya bashi na gwagwarmayar annabin Allah Annabi Musa da su. Ko a cikin tarihin Ba a nuna inda suka gazgata imani cikakke da annabin Allah Annabi Musa ba, sai gwagwarmaya da tirjiya da butulci da tsatstsauran ra'ayi da tantagaryar munafurci. Annabinsu ne, annabin Allah Annabi Musa. Amma duk lokacin da suke neman wani abu a gurin Allah, sai su ce, ya Musa, roƙa mana Ubangijinka. Ba sa cewa Ubangijinmu, kamar yadda da'awar annabawa ta gabata, za ku ji suna yawan cewa ilahana wa ilahukum wahid, Ubangijinmu da Ubangijinku duka ɗaya ne. Amma Bani Isra'ila za ku ta ji suna maimaita cewa wa qalu ud'u lana rabbaka, Musa roƙa mana Ubangijinka. Duk lokacin da suka faɗa bala'i ba sa cewa Ubangijinsu, sai dai su ce Ubangijin Annabi Musa. Kenan ba su amince da shi ba. A dai hakan ana ta tafiya a hakan, Allah ya keɓantar da su, ya tseratar da su daga masifar Fir'auna da kuma halakar ruwa. Ya zaunar da su cewa zai je ya gana da Ubangijinsa don ya karɓo musu wato Taura da shari'a. Kafin ya je ya dawo, wannan 'yan kwanaki da ya ɗauka, Yahudawa har sun fara bautar Samiri, sun fara bautar ɗan maraƙi, a inda annabin Allah Annabi Musa ya zo ya same su a cikin wannan. Daga ƙarshe annabin Allah ya kuɓuta, ya ce, Allah na kuɓuta daga ni, ban mallaki kowa ba sai ni da ɗan uwana Haruna, ka raba tsakanina da su. A taƙaice da 'yan uwa, magana ce mai nisa ban san in shige ta. Bani Isra'ila sun kafirce wa Allah. Allah ya tsine musu a harshen annabawa da yawa, ya tsine musu a bakin Annabi Dawuda, ya tsine musu a bakin Annabi Musa, ya tsine musu a bakin Annabi Isa. Sun kasance fitinannu a cikin duniya, amma da manzon Allah ya zo kiransu, bai kira su da kafirai ba, tunda da'awa ce zai musu, ma'ana kiransu zai yi zuwa ga addininsa. Tare da ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san Annabi Muhammadu kamar yadda suka san 'ya'yansu, kuma sun san ya san su suma, amma bai kira su da kafirai mushrikai ba. Duk inda za ku ji Allah yana kiransa Alƙur'ani, yana ce musu ya bani Isra'ila zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku bani Isra'ila ku tuna irin ni'imar da Allah ya muku. Ya bani Isra'ila, ya bani Isra'ila, ya bani Isra'ila, ta zo da yawa a cikin Alƙur'ani. Wannan usulubi ne da Allah ya koya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na da'awa, saboda dukkaninsu suna da littafi, littafi na sama, ma'ana wahayi. Kuma wannan wahayi idan mutum yi aiki da shi daidai kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama zai samu aljanna. Duk da Allah ya zarge su da caccanza al'amura da yawa, kuma dama shi ne abin da Allah ya bari yasa yake turo annabawa. Idan ya turo saƙo, in saƙon ya salamce aka lalata addinin, sai ya ƙara turo wani annabin don ya gyara addinin. Shi yasa addinin Musulunci da yake ba annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai ya ce ya ba wa wannan Alƙur'ani nashi kariya, ba za a iya taɓa shi ba. Da akwai wani annabin a bayan manzon Allah, to da shi ma Ƙur'anin da tuni an taɓa shi. To amma da yake babu annabi a bayansa, to wajibi Ubangiji subhanahu wata'ala ya wajabta a kansa ba wa wannan addini ko kuma wannan Alƙur'ani kariya. Saboda haka salo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sanda yake kiransu ba mu ji ya kira su da kafirai ba, saboda yana kiransu ne zuwa ga addinin Allah, kuma su ma suna jin cewa suna bin addinin Allah ne ta hannun annabin Allah Annabi Musa. Saboda haka Allahn dai guda ɗaya ne. Allahn Annabi Musa shine Allahn Muhammadun Rasulullah. Inda matsalar ta guda ɗaya ce kawai. Annabtar Annabi Musa ta ƙare, yanzu annabtar Annabi Muhammadu ce. Wa'yancan duk sun zama invalid, wannan shine valid. Ba za a samu gamuwa da Allah ba sai ta hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka a wurin da'awa ba a kira su da kafirai ba, an kira su da ya bani Isra'ila. Sai kuma Kiristoci. Allah ya ba mu tarihin Annabi Isa alaihi salam tun daga haihuwarsa har zuwa komawarsa ga Allah, wato ɗaga shi da Allah ya yi zuwa gare shi. Kuma annabtar Annabi Isa, ina nufin littafinsa ko kuma addininsa, shine addini wanda ya fi kusa da addinin Musulunci. Bayan littafinsa da ya sauka ba a sake sauke wani littafi ba sai Alƙur'ani. Haka nake nufi. Kenan littafin Annabi Isa Injila shine yake kusa da Alƙur'ani. Kun ga kenan kusancin ya sa za a samu kamanceceniya a mafiya yawan gurare da wasu gurare na addinin, saboda addinin bai yi nisa da yawa ba, duka bai wuce shekara 500 zuwa 600 ba tsakaninsu. Attaura kuwa maganar shekara 3000 ake yi ko 3000 da motsi. An dai yi annabawa ne amma ba a yi manzanni ba, waɗanda suka taho kuma suka yi aiki kan wannan addini na Annabi Isa.
Ko lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, wato ya zo duniya, ko in ce ya fara da'awarsa, Kiristanci ya yi nisa a wannan yankin na Middle East, ma'ana Gabas ta Tsakiya da kuma cikin Larabawa. Akwai Kiristocin Najrana. Najran gari ne na Kiristanci tun a wancan lokacin. Tun gabanin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, Kiristanci ake a wannan garin. A usulubi da salo irin na Annabi, ba mu taɓa ji ya kira su da kafirai ba a lokacin da yake kiransu zuwa ga haɗin kai da kuma kiransu zuwa ga addini. Mafi yawan lokaci duk ayoyin da suka sauka akan Kiristoci sun sauka ne saboda kan waɗannan wato Kiristoci na Najran. Amma Allah yana kiransu da Ahlul Kitabi. Ya kira wannan suna, ya Ahlul Kitabi lima takfuruna bi ayatin lahi, ya Ahlul Kitabi ta'alau ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa iyya. Kiraye kiraye ne, bai ce musu ya kafirai ba ko kuma ya mushrikai, tunda sun yi shirka da Allah, tunda sun ce wani Allah Allah ne. Amma Allah bai yi amfani da wannan usulubi na kiransu da wannan suna ba yayin kira zuwa gare shi ko zuwa ga addininsa. Wannan shine zahirin wannan aya, ud'u ila sabili rabbika bil hikima, bil hikima, bil hikima. Allah ya ce man utiyal hikima faqad utiya khairan kathira. Wanda duk aka bashi hikima to an bashi alkhairi mai yawa. Duk da malamai sun yi fassarar hikima ɗin da yawa. Saboda haka idan mun kalli wannan usulubi da Allah ya koya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na kira zuwa ga addini ta hanyar hikima kamar yadda ya umarni a cikin Alƙur'ani, shine salo da ya kamata kowane mai da'awa ya bi. Ɗan ƙaramin misali wanda na bayar zan ƙara maimaitawa. Hijirar farko, lokacin da aka matsa wa musulmi a garin Makkatul Mukarrama, sun tafi ne ƙarƙashin jagoranci ko kuma ƙasan mulkin Kirista, wato Najashi. Wannan yana nuna abubuwa guda uku. Na farko, muhimmancin addinin, tunda riƙo da addinin ne ya bayi zuwa ga kalmar da Annabi ya faɗa masa adali, cewa ba a yin zalunci a ƙasarsa. Na biyu, wannan yana nuna halaccin hulɗa da wanda yake ba musulmi, musamman Kirista. Idan da irin wannan halin zai same ka, ko ni ko kai, ya kasance za a kore mu daga garinmu, ko wani tsanani ya mana yawa a garinmu, ga ƙasar Yahudawa, ga ƙasar Majusawa, ga ƙasar Masihiyin, ina nufin Kiristoci. To in mun kalli wannan usulubi, an nuna mana cewa mu tafi ƙasar Kiristoci, a nan za mu fi samun aminci. Tunda a lokacin akwai Roma, akwai Farisa, akwai dauloli da yawa, amma Annabi nan ya ga cewa zai fi zuwa, saboda suna riƙo da littafi na Annabi, shi ma kuma annabi ne. To za a ɗan samu similarity, akwai taushin imani a zukatansu da kuma kallon girman Allah. Saboda haka bari in koma kan asalin abin da ya kawo ni, shine Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Haƙiƙa waɗanda suka yi itikadi suka ce Allah subhanahu wa ta'ala wato Allah uku ne, to sun kafirta. Gaskiya ne. Amma duka ne Kiristocin suka yi imani da wannan itikadi? Shin duka ne Kiristocin suka ce Allah uku ne? A lokacin da aka saukar da wannan ayar, Kiristocin ba duka ne suka aminta da haka ba. Kuma har yanzu akwai Kiristocin da ba su da wannan imanin cewa Allah uku ne, wato Trinity kenan. Kenan idan ba duka ba ne, Allah da iya wa'yancin yake nufi. Kuma ko su ɗin ma ana maganar lahira ne, ba maganar duniya ba. Wanda duk ya je wa Allah lahira da wani addini ba addinin Musulunci ba, to ba za a karɓa masa ba. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Addinin Musulunci kuma shine ɗayanta Allah ɗaya da kuma gazgata manzancin annabinmu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya je wa Allah da ba wannan ba, to ba zai samu rabon lahira ba. Amma da kafin turo manzon Allah ne, mutum zai samu lahira. Akwai 'yan fatara ma waɗanda saƙon kowa bai zo musu ba, kuma annabin bai zo ba, kuma daga ƙarshe waɗannan ma za su samu rahamar Allah. Wannan shine haƙiƙar ma'anar wannan aya. Ana nufin haƙiƙar me zai faru a lahira. Domin alkufuru kafircewa imani kenan. Shi kuma imani tasirinsa da amfaninsa duka ya fi yawa ne in an je lahira. To Allah yana nufin lahira. Idan sun je lahira ba su yarda da manzancin manzon Allah ba, to Allah bai karɓi imaninsu ba. Sannan kuma ƙul huwallahu ahadu, Allah ɗaya ne. Lam yalid wa lam yuladu, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahadu, Allah ba shi da wani kini wanda ya zama irinsa. Ala ayyi halin, ma'anar wannan ayar kenan tana tsaftace Ubangiji da kuma kore masa shirka da kuma tabbatar da ɗayantakarsa. To ko da mutum ya aminta da haka, Ya tabbatar da Allah ɗin, ya tabbatar da ɗayantakarsa, ya yarda babu wani ba wani Ubangiji bayan shi, abin da ake kira tauhidi. To ko shi bai ishe shi ba, dan ya samu wannan tauhidin, iya tauhidin ɗayanta Allah kaɗai ba zai masa amfani a gurin Allah ba, sai ya haɗa da imani da manzancin Annabi Muhammadu, sannan ne zai masa amfani. Ina fata yanzu ka gane wata haƙiƙa wataƙila da baka santa ba. Shi ko Allah yana magana akan tauhidi ne ma. To a cikin Alƙur'ani ne ɗan uwa, Allah ya ce kafirai najasa ne, ma'ana innamal kafiruna najasun. To an ce kafiri najasa ne, ɗan uwa ka tuna fa najasa aka ce, amma kuma an amince, an sahale maka ka auri wannan najasar. Aure fa gurin da za a riƙa samun ‘ya'ya waɗanda za su kasance jigo a wannan addini, amma Allah ya amince, ya halatta mana mu musulmi mu auri wato Kiristiya a matsayin mata, kuma an ce kafiri najasa ne. To yaya mai tsarki zai sa kansa a cikin najasa? Shi musulmi tsarkakakke ne mai tsarki, kuma kafiri an ce najasa ne. To ta yaya mai tsarki zai kuma kasance da najasa, ko kuma ya auri mai najasa, ko ya auri najasa ma gaba ɗaya? Ya kamata ka sani, daga lokacin da ka auri mace, a kusanci na mutum da mutum, ta fi kowa kusanci da kai har mahaifiyar da ta haife ka, domin daga gare ta ne za ka cire ko kuma Allah zai fitar da dukkanin zuri'arka. Alƙur'ani ba karo yake da juna ba, kar ka ɗauka ɗan uwana wannan ardi ne, lala ba karo ba ne. Ni ba malami ba ne, ba kuma so nake ne maka tahalilin matsalar gaba ɗayanta a ilmance ba, amma dai na baka fact. Ni ɗan aje a yi bincike ne, ba na son na baka komai a haka, ka je ka bincika da kanka. Na dai baka fact, na baka guraben bincike da yawa, manya-manyan gaɓoɓi da za ka ba a hankali don ka gano wata haƙiƙa muhimmiya. Na fa gama da wannan tsagen, amma da aiki mai yawa a gabanka, ka je ka yi bincike mai yawa. Wanda duk ya yi bincike to zai gamu da gaskiyar lamari. Bari in tafi ɓangare na biyu, shi ne da'awa ta biyu, da'awa wacce ba ta addini ba, ta haɗin kai, wacce ni a kanta ne magana. Ita ma mun samu salonta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ƙiyasi za mu yi ba, ba ijtihadi za a nema ba na malamai, ba wata fatawa za a nema ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta, ita ma kalar wannan da'awar fito da ita kawai za mu yi, mu yi koyi da ita. Ya ɗan uwana, na san ka sani kana da ilimi akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baro garin Makka, ya yi hijira zuwa garin Madina. Madina ba garinsu ba ne, duk da dai garin dangin mahaifiyarsa ne, Allah ya ƙara mata yadda. Dama tun yana garin Makka saƙon Annabi yana shiga garin Madina, kuma suna zuwa ya musu wa'azi su karɓi imani, su kuma su je su ta yaɗa shi a can. Da haka ne aka samu muminai masu imani da yawa a garin Madina gabanin manzon Allah ya shigo garin. Kafin wannan lokaci, Madina ta kasance birni ne na kasuwanci wanda yake ɗauke da manya-manyan ƙabilu, manya-manyan ƙabilu. Ya kasance manzon Allah ya zama kamar baƙo ne a wannan guri, duk da yadda saƙonsa ya yi nisa kuma ya samu Larabawa da yawa da suka aminta da shi a garin Madina. To garin Madina ya yake kafin shigowar Annabi? Wane shugabanci ke gudanar da shi? Akwai manya-manyan ƙabilun Yahudawa guda uku, wato akwai Banu Ƙainuƙa'a, akwai Banu Nadir, sannan akwai Banu Ƙuraiza. Waɗannan su ne Yahudawa ko kuma ƙabilun ko manyan ƙabilun Yahudawa da suke zaune a Madina, kuma 'yan kasuwa ne. Sai kuma wasu manyan ƙabilu guda biyu na Larabawa, wato Ausu da Khazraju. Waɗannan su ne manya-manyan ƙabilun Larabawa na mutan Madina, wato ƙabilar Ausu da ƙabilar Khazraj. Tsawon shekaru, Annabi ya same su suna da bashin gaba a tsakaninsu. Masana tarihi sun ce an ɗauki kusan shekara 100 ana wannan gaba, ana kuma zubar da jinaye tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne rahamar da ya shigo tsakaninsu ya haɗe junansu. Allah yana faɗa, ya ayyuhallazina amanu zkuru ni'matallahi alaikum. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Wannan yana magana ne akan Ausu da Khazraj. Allah ya ce, iz kuntum a'da'an, da ba kun kasance magautan juna ne. Fa'allafa baina qulubahum, fa'allafa baina qulubakum. Allah ya haɗa zukatanku wuri guda. Fa asbahtum bi ni'mati ikwana. Kuka waye gari da ni'imar Allah. Kun zama ‘yan uwa. Allah ya ce, wa kuntum ala shafa hufratun minan nar. Da kun kasance kamar akan dandamali ko zaza ta jahannama.
Fa anqazakum minha, Annabi Muhammadu ya tsamo ku daga cikinta. Ku tuna irin wannan ni'ima da rahama da Allah ya muku. Sai ƙananan ƙabilu guda biyu waɗanda su ma suna a garin Madina, wato Banu Haris, wanda wani ɓangare ne na Banu Aus, ko kuma tana da alliance da Banu Aus. Sai Banu Salama, wanda su ma suna da alliance ko kuma wani ɓangare ne na wato Khazraj. Waɗannan ƙabilun fa su suke gudanar da garin Madina. To ga manzon Allah kuma ya shigo, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya san matsayinsa da Yahudawa, Yahudawa maƙiyansa ne. A gefe guda kuma ga waɗannan manyan ƙabilu su ma suna faɗa a tsakaninsu. Idan ya ce shi na Aus ne, to ba shi da jama'ar Khazraj. Idan ya ce shi na Khazraj ne, ba shi da jama'ar Ausu. Sannan Banu Haris suna goyon bayan Aus ne, saboda haka da ya ce yana tare da Khazraj, Salama ma ba su karɓe shi ba. Sannan uwa uba ga kuma manya-manyan giwaye can, Yahudawan Banu Quraiza da Nadir da kuma Ƙainuka'a, ba masu sun san shi maƙiyansa ne, fafir. Ga fa halin da manzon Allah ya shigo garin Madina. Gashi ya baro garin Makka, cike suke dam da ƙiyayya gare shi, kuma ya san tabbas za su biyo shi su yaƙe shi. To ya zai iya kare kansa? Gashi da matsala a cikin gida, gashi da matsala a waje, gashi kuma yana buƙatar yaɗa wannan addini. Allah bai yi irin ka ba ya Rasulallah. Allah bai yi mutum mai kyanka ba, Allah bai yi mutum mai hikimarka ba, Allah bai yi mutum mai hankalinka ba. Kafi kowa hankali ya annabin Allah. Da yake Muhammadu Muhammadun Rasulullahi ne, zuzzurfan hankali da tunanin da ya fi ƙarfin na halitta, maɗaukin sirrin Allah. Bari ku ji hikimar da ya zo da ita cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan ƙwaƙwalwar tasa da wannan hankalin na Annabi Muhammadu shine Turawan yau suka yi cewa duk lalacewar da duniya ta yi, duk gargajewar da duniya ta yi, an rasa gane komai akan duniya. Da kansu suka ce wannan Muhammadin, yadda muka lissafa hankalinsa, idan da za a zuba mai shayi a cikin kofi, to kan shayin nan ya ƙare ya warware duka matsalar duniya, saboda ba a taɓa ganin mutum mai hankalinsa ba. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Allah ka ƙara mana ƙaunar wannan annabi. Ku yi haƙuri ‘yan uwa, soyayya ce ta motsa wallahi. Bari in ci gaba. Annabi ya kirawo dukkanin waɗannan ƙabilu dukansu, ya tara su guri guda, ya ce za mu gabatar da wani daftari, yarjejeniya ne da ku. Ya kira ta da suna Sahifatu Madina. Da kewayen annabi, kafi kowa wayewa, annabi ɗan birni ne. Wallahi ‘yan uwa, ilimin da annabi ya zuba shine tushen diflomasiyyar duniya. Wannan daftari za ku sa hannu, ni ma zan sa hannu, za mu kalli ƙasar Madina a matsayin ƙasarmu gaba ɗaya. Kuma wannan daftari zai ɗauki ɓangarori guda takwas. Wannan ɓangarori guda takwas ɗin kowannenku zai sa hannu, ma'ana jagora a cikin kowane ɓangare zai sa hannu. Bari ku ji dokokin. Doka ta farko, ko in ce daftari na farko na wannan yarjejeniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga tsakaninsa da duk ƙabilun Madina. Ta farko ita ce Unity of the Madina Umma Community. Haɗe kan al'ummar Madina su zama al'umma guda ɗaya. Ma'ana su tashi daga rabe-raben su koma single entity, ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Ina mai cewa ba zai ce da Kirista ɗan uwansa ba? To ga manzon Allah ya haɗa yarjejeniya da Kirista da Bayahudi da mai bautar gumaka, ya kira kansu gaba ɗaya a matsayin al'umma ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam ya Rasulallah. Daftari na biyu shine freedom of religion, ‘yancin addini. Kowa a garin Madina iya da ‘yancin yin addininsa ba tare da wani ya takura masa ba. Kuma kowane mutum iya da ‘yancin fita daga wani addini ya shiga wani addinin. An samu cikakken ‘yanci. Ina masu kururuwar freedom da human right da religion freedom right? To ga Annabi Muhammadu shi ya fara sanya wannan daftarin, ya kafa wa duniya wannan tsari cewa a bar kowa ya addininsa, saboda Allahnsa ya ce la ikraha fid din, babu tilas a cikin addini. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, faman sha'a falyumin faman sha'a falyakfur. Kowa yana da iko a Madina ya addininsa, Kirista ya kiristancinsa, Musulmi ya yi musuluncinsa, Bayahudi ya yi addinin Yahudancinsa, mai bautar gumaka ya bauta gumakansa. Kowa iya da ‘yanci. Sai dai idan kira ya zo wa wanda yake wani addini ya fahimta kuma ya gane cewa zai shiga wannan addinin, to kada wani ya hana shi. Kada wani addini ya hana wani mutum yin wani addini. Wannan ‘yanci ne da kowane addini yake da shi. Sallallahu alaihi wasallam ya sarkin adalci. Kamar dai yadda muke da shi mu ma a Najeriya akwai freedom of religion. Ashe daga manzon Allah aka kwaikwaya shekara 1400 da motsi.
Abu na uku na wannan agreement, na wannan yarjejeniya, ita ce shine mutual defense. Kowane ɓangare cikin waɗannan ɓangarorka guda takwas, ina nufin ƙabilun nan guda takwas, su kansu takwas ɗin fa, Annabi Muhammadu wani sabon lissafi ya zo da shi, wani ilimi. Bari ku ji. Ƙabilun Yahudawa guda uku, wato Banu Ƙuraiza, Banu Nadir da Banu Ƙainuka. Kun riƙe wannan? Sai ƙabilun Larabawa guda biyu, Ausu da Khazraju, in kun haɗa nawa zai bamu? Biyar. Sai ƙananan ƙabilun Banu Salama da kuma Banu Haris, in kun haɗa zai baku bakwai. Sai kuma addininsa Annabi Muhammadu, in kun haɗa zai baku fati fati guda takwas. Salawatullahi wa salamuhu alaika ya Rasulallah. Mutual defense na uku, wannan shine kowanne cikin waɗannan jam'iyyu, ko in ce waɗannan ɓangarorka guda takwas, zai kasance zai ba da gudunmawarsa.